Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa ruwan saman da aka tafka a tsakiyar watan nan na Yuli ya haddasa ambaliyar ruwa a sassa da dama na Jamhuriyar Nijar, lamarin da ya yi sanadin mutuwar mutane 17, ya kuma haddasa rugujewar gidaje kusan 4,000 ba idan asarar ɗumbin dukiyoyi. Jaridar ta ce illolin ambaliyar sun fi muni a jihar Zinder, sannan Maradi, sai Difa da Tawa, a ƙarshe kuma Tilaberi da Doso. Jaridar Le Courrier na cewa matasan PNDS Tarayya sun ɗauri aniyar kakkaɓe wasu tsofaffin shugabannin jam'iyyar a yayin babban taron da ake shirin gudanarwa a nan gaba kaɗan, sakamakon ƙosawa da yadda shugabannin jam'iyyar ke ƙoƙarin mayar da sha'anin shugabanci tamkar abin gado, inda sannu a hankali suka fara mayar da al'amura a hannun 'ya'yansu. Jaridar ta ce Pierre Foumakoye Gado da Kalla Ankourao na daga cikin waɗanda matasan PNDS Tarayya suka lashe takobin ganin sun tsige daga shugabanci. Suna masu cewa sun yi wa jam'iyya bauta shekara da shekaru, amma kuma ba su ga komai ba, saboda yadda tsaffin kai suka yi kane-kane suna cin gajiya da su da 'ya'yansu. Jaridar Le Canard en Furie ta ce hukumomi sun kaddamar da bincike a ma'aikatar Niger Post bayan da wasu jaridu suka bankaɗo abin da suka kira almundahanar da ke tattare da ayyukan biyan albashin malaman makaranta 'yan kwantaragi. Jaridar ta ce bayanai na nunin a kowane wata akan samun rarar miliyon sefa daga kuɗaɗen albashin malaman kwantaragi da Niger Post ke cirowa daga asusun Bitulmali, amma kuma bayan kammala wannan aiki ba a mayar da sauran kuɗaɗen inda suka fito, abin da yasa ake zargin ba za a rasa wata cuwa-cuwa ba a tsakanin Niger Post da asusun Trésor National. Saboda haka shugaban ƙasa ya ba da umarni a haska fitila don gano zahirin abin da ke faruwa. Mu karkare da jaridar L'Eclosion, wacce ta bayyana cewa wani tsohon ma'aikacin ofishin jakadancin Faransa a Niger ya maka jakadan Faransar Alexander Garcia a kotu. Jaridar ta ce a sakonnin da ya ce jakadan ya aike masa ta manhajar WhatsApp, Jambo ko ya zargi jakadan na Faransa da dura masa ashar, inda ya yi ta ce masa wawa, shu'umi, bagidaje. Abin da ya ce kalamai ne irin na cin zarafi, saboda haka lauyansa ya garzaya kotu don ganin an bi masa kadu daidai da abubuwan da dokokin Nijar suka yi tanadi.